Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya, akan wato mataki da wasu jigajigan jam'iyyar APC ke ganin cewa ya kamata wato jam'iyyar ta ɗauka domin wato kulle wannan ɓaraka da ta kulle a cikin jam'iyyar. Za ku ji cewa shugaba Trump a wannan lokaci na ci gaba da goyon bayan wato Isra'ila, wanda a wannan lokaci sun tattauna tsakanin wato shugaba Trump ɗin da kuma Netanyahu a wato wayar tarho. Sai dai har yanzu ba su bayyana me suka tattauna ba, amma wasu daga cikin wato jigajigan wato ƙasar ta Amurka sun bayyana da rashin goyon bayansu akan abin da shugaba Trump ke shirin aiwatarwa, wanda kuma ba hakan ne dace ba. Za mu je ma jamhuriyar Nijar akan matakin da aka ɗauka zuwa jamhuriyar wato Benin da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Na nukiliya a Iran, yayin da shugaba Donald Trump ke tattauna yiwuwar sojojin Amurka su shiga yaƙin.
There are really three options for President Trump. Number one, to get involved.
A cewar wakiliyar BBC, akwai zaɓi uku ga shugaba Trump: ko dai ya shiga yaƙin, ko ya tsame kansa, ko kuma ya nemi a tattauna. Rundunar IDF ta ce an aika jiragen yaƙin Isra'ila sama da 50 a rana ta shida na yaƙin. Sai dai Amurka ce kaɗai take da ikon kaiwa cibiyoyin nukiliyar Iran na ƙarƙashin ƙasa hari. Rahotanni na cewa an samu rarrabuwar kai a Majalisar Tsaron Amurka kan matakin da ya fi dacewa ƙasar ta ɗauka, amma Trump ya yi wata tattaunawa ta waya da Firaministan Isra'ila. To yayin da aka shiga rana ta shida na yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran, mazauna birnin Tehran sun ba da rahotannin jin karar fashe-fashe a babban birnin da kuma birnin Karaj mai maƙwabtaka. Kafofin yada labaran Iran sun ce hararen sun shafi wata cibiyar kera makamai masu linzami. Rundunar sojin Isra'ila tun farko ta shawarci mutane a wata gunduma da ke Tehran da su fice daga gidajensu, inda suka ce suna shirin kai hari. Iran ta ce ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila, kuma kawo yanzu babu rahoton rasa rai. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki sun yi alƙawarin ƙara tallafa wa Ukraine a wani taro a Canada, sai dai ba su fitar da sanarwar haɗin gwiwa ba. Mai masaukin baƙi, Prime Minister Canada Mark Carney, ya musanta cewa an samu baraka tsakanin shugabannin. Wasu jami'an Canada sun ce Amurka ta toshe kafar fitar da sanarwa da wasu ƙasashe ke son a yi.
President Zelensky did not get to meet Donald Trump, and that was
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky bai samu ganawa da Donald Trump ba, wanda shine babban burinsa a taron. Canada da Birtaniya sun sanar da tsaurara takunkumai kan Rasha. To labaran na zuwa ne daga BBC. Duk da cewa shugabannin ƙungiyar ta G7 sun gaza fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan Ukraine, an samu haɗaka kan wasu batutuwa da dama a taron. An fitar da wasu takardu da suka ƙunshi manufofin haɗin gwiwa guda shida, har da sabbin alƙawura kan fasahar ƙirƙirarriyar basira da matsalar bakin haure da kuma gobarar daji. Saɓanin sauran tarukan da suka gabata, a wannan karan ba za a samu sanarwar bayan taro ta haɗin gwiwa ba daga shugabannin, sai dai Prime Minister Canada Mark Carney zai fitar da sanarwa ta daban daga bisani. Prime Minister na Canada ya gana da takwaransa na India a wani ɓangare na taron koli na ƙungiyar ta G7. Ita ce ganawa ta farko da shugabannin ƙasashen biyu suka yi tun 2023 da tsohon Prime Minister na Canada Justin Trudeau ya zargi India da hannu a kisan wani dan Canada da ya yi yaƙin neman a kafa ƙasar Sikh. Sai dai India ta yi fatali da hakan, inda ta zargi Canada da samar da mafaka ga masu tsatsauran ra'ayin addinin Sikh. A jawabin da suka yi, babu guda cikin jagororin da ya taɓo batun, sai dai wata ƙungiya ta masu fafutuka ta gudanar da zanga-zanga a birnin Calgary mai maƙwabtaka, inda ta ce ya kamata Kanada ta shimfiɗa ka'idoji kafin gayyatar Narendra Modi. To labaran duniyar kenan. Makamai a yaƙin da take a Iran daidai lokacin da aka shiga rana ta shida a yaƙin. Shugaban ya tattauna ne da manyan jami'an tsaron sa, wanda a cewar rahotanni ba a samu cikakken haɗin kai daga wajensu ba. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
Bayan shafe kwanaki ana buƙatar Iran ta koma kan teburin sulhu, shugaba Trump na duba yiwuwar ko Amurka za ta shiga kai tsaye cikin yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran. A yayin taron da shugaban na Amurka ya yi da manyan jami'an tsaronsa, rahotanni sun ce Mr. Trump ɗin da kuma mashawartan nasa sun tattauna akan yiwuwar kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran, ciki har da ɓangaren makaman uranium da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Amurka ce kaɗai ke da bam ɗin da zai iya tarwatsa wajen. A cewar kafar yada labaran CBS, masu bashi shawara kan sha'anin tsaron sun rabu kan yiwuwar hakan. Kafafen yada labaran Amurka da Isra'ila sun ce bayan kammala taron, shugaba Trump ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a waya, to amma ba a bayyana abin da suka tattauna ba. A cikin kwanakin da aka shafe ana wannan fada tsakanin Isra'ila da Iran, an yi ɗauki ba daɗi sosai tare da lalata muhimman wurare a Iran da Isra'ilan. Cikin wasu saƙonni da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya buƙaci Iran da ta miƙa wuya, abin da jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya mayar masa da martani, inda ya hakikance cewa ƙasarsa ba za ta taɓa miƙa wuya ga Isra'ila ba.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, wasu 'ya'yan jam'iyyar APC na ci gaba da nuna damuwa kan raɗe-raɗin yiwuwar ajiye mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima a zaɓe mai zuwa da ake tunanin shugaba Tinubu zai yi takara. Wannan na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan da aka tashi baran-baran a wajen wani taron APC na Arewa maso Gabas, yayin da aka ayyana shugaba Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ba tare da mataimakin nasa ba. A baya-bayan nan ne aka jiyo shugaba Tinubu na yi wa jam'iyyun hamayyar ƙasar shagube saboda rigingimin da suke fama da su, yana mai bayyana tasa jam'iyyar ta APC a matsayin shafaffiya da mai. Ga rahoton Imam Sale.
Da alama dai zungurar da shugaba Tinubu ya yi wa jam'iyyun hamayyar siyasar Najeriya ta zamo irin abin nan da Hausawa kan ce ƙaiƙayi koma kan mashekiya, kamar yadda wasu daga cikinsu ke gani. La'akari da yadda ƙasa da mako guda da yin wannan magana sai gashi an tashi dutse a hannun riga a wajen taron jam'iyyarsa ta APC na Arewa maso Gabas a jihar Gombe, yayin da aka so bayyana shi shi kaɗai a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa, kamar yadda shugabannin jam'iyyar ke yi a taruka da dama. Wani abu da ya sa wasu gaggan APC ke ganin da walakin gora a miya. Dr. Musa Inuwa Kubo, tsohon kakakin Majalisar Dokokin Jihar Borno, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
An ciwo yaƙi, yanzu an zo rabon abin da aka ciwo a yaƙi ɗin ake so a bashi kuturun bawa. To muna so mu tabbatar ma waɗanda suke nuna ma shugaban ƙasa cewa akwai buƙata na in za a koma kada a koma da mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi tallahi in an ci gaba haka, matsalan da za su kirkiro, an ce rigima in tana kwance kada ka tada ita. Abin da ya faru a Gombe din a wani wuri ma zai fi haka muni. Laifi ne idan an ce mun gamsu da aikin da shugaban ƙasa ya yi da shi da mataimakinsa, saboda haka mu zaɓen da za a yi muna so su koma. Wannan shine abin da ba a so a faɗa. Eh, in shugaban ƙasa ya taɓuka ya yi aiki mai kyau kuma ana yaba masa da wannan aiki da ya yi. Ai ba shi kaɗai ya yi aikin ba.
To sai dai a cewar jam'iyyar APC, shugaba Tinubun wasu ne kawai ke neman tada fitina inda babu ita. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar na ƙasa.
A dokance, a tsarance, a kuma shari'ance, shi shugaba shi zai zaɓi mataimakinsa. Su masu neman rigima ko son su ga an yi rigima, su ala kulli halin suna so su ga hayaki don su ce akwai wuta a ƙasa. Har izuwa wannan lokaci da muke magana da kai, ba a ji bakin shi mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya ce akwai rigima tsakaninsa da shugaban ƙasa ba. Ba a ji kuma ta bakin shugaban ƙasa ya ce akwai rigima tsakaninsa da mataimakinsa ba. Ai kaga kamar yi wa mutum aski ne a bayan idonsa.
To sai dai duk da ƙoƙarin kora wannan raɗe-raɗi da jam'iyyar ta APC ke yi, masu nazartar siyasar daga gefe na ganin cewa idan ba rami me zai kawo rami? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasa ne a Najeriya.
Da ƙashin gaskiyar cewa za a ajiye shi Kashim Shettima. Kuma a gaskiyar magana shine idan abun ka ba shi da matsala, kar kai ƙoƙarin ka gyara shi. Kuma ba wai kitsa rigima kaɗai zai yi ba, akwai shi yankin arewa maso gabas. Idan muddin wannan abun da ake tunani ya faru, ko shakka babu APC za ta rasa wannan ɓangare, musamman ma da ake tunani cewa da ana kishin kishin cewa ƙoƙari zai yi ya ɗauko Kirista, to Musulmi za su ga cewa ya ajiye nasu.
Duka dai wannan karan battar siyasar na faruwa ne ƙasa da wata guda da cikar Tinubu shekara guda akan mulki, wato rabin wa'adin mulkinsa. Abin da ya sa wasu masu suka ke zargin gwamnatin da mai da hankali kan harkokin siyasa. Ko da yake fadar shugaban Najeriya na ganin cewa bikin magaji ai baya hana na magajiya. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To a babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ma batun baraka ne, inda kwamitin sasanta rikice-rikicen PDP ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ke ci gaba da fuskantar turjiya daga wasu 'ya'yan jam'iyyar da ke ganin an ɓata musu. Bayanai na cewa kwamitin, wanda shugabannin jam'iyyar suka samar a makonnin baya, na ci gaba da tuntuɓar 'ya'yan jam'iyyar, sai dai har yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan matakin da gwamnonin jam'iyyar ta PDP suka ɗauka na samar da sulhu tsakanin 'ya'yanta, wanda tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki zai zama shugaban kwamitin mai mambobi bakwai, na faruwa ne daidai lokacin da jam'iyyar ke fuskantar rigingimun cikin gida. Tun a baya dai an gudanar da taron kafa wannan kwamiti a jihar Bauchi, inda gwamnan jihar Bala Muhammad, wanda shine shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP, ya ce an ɗora wannan kwamiti mai mutane bakwai nauyin sasanta mambobin jam'iyyar. Sanata Umar Tsauri, ɗan kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP, ya yi ƙarin bayani game da manufar da suke muradin cimma.
Kamar da yadda muka sha faɗi, jam'iyya ce wadda take da mutane masu mutunci da kima da tunani da sanin ya kamata. So shi yasa muka yin faɗi mutane mafi yawan lokuta cewa rikicin cikin gida bai kan ba mu tsoro ba in banda yanzu. A sa dori ma taso mana haka, ana ganin kamar za a faraka, to sai masu hikima da hankali da tunani shigo cikin magana, sai ga cewa nan da nan karkare ta. Gwamnati suka yanke hukuncin cewa a zo a yi wannan kwamiti na sasanci na shi Sanata Bukola Saraki. Ya kalli irin rigingimun da ke akwai a cikin jam'iyyar PDP, a rigimar shugabanci ce. An naɗa wannan kwamiti ya kallo wannan abubuwa. In aka zo aka yi NEC meeting na 30 ga wata, in Allah ya daga wannan watan, zai kawo rahoton shi ya ba da shawarwarin abun da ya kamata a yi. Abun da gwamnati ke yi, ta sani cewa PDP ita ce jam'iyya mai iya taka mata burki ta ƙwace mata mulki. Saboda haka abun da gwamnati ke ƙoƙari ta yi ta APC shine ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta ruguza jam'iyya. Amma abun lura a nan shine mafi yawan masu komawai wa'anda ke da kujeri ne, ba masu jefa ƙuri'a ba.
Matakin dai, a cewar masu fashin baki da masana kimiyyar siyasa, zai iya haifar da nasara a jam'iyyar, musamman idan kowane ɓangare ya mayar da wukarsa kube. Dr. Yakubu Haruna Ja'i na sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna na ɗaya daga cikin masu wannan hasashe.
Mataki ne mai kyau wanda kuma suna da dama, suna da zaɓi guda biyu: su haɗe su ɗan takara, su yi da gaske su kai ga nasara, tunda ke ta jam'iyya mai mulki tana da ita ma nata matsala na cikin gida, ko kuma in
Masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafi da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasar bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.